Wannan shima jalabin shekara ne wanda shi bai shafi ɓangaren kuɗi kawai ba, ya shafi ɓangaren abinci, abin sha, sutura, muhalli da shauransu. Abubuwan duk da ɗan adam yake buƙata na rayuwar shi, to wannan jalabin ya tattaro wannan. Shima kuma ana yin sa da niyyan samun waɗannan abubuwa na shekara gabaki ɗaya. Kuma da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala ana samun luɗufi. A 2023 ɗin nan kam na ga abubuwa sosai. Wato al'amuran nan ba wai ku kaɗai kuke gani ba, ni ma ina gaggani. Eh, yawwa, muna gaggani, alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya daɗa ba mu ijaba, kuma kar dai ku daɗa ku dinga manta da mu a cikin addu'o'inku. Eh, kada ku dinga manta da mu a cikin addu'o'inku. In an yi waɗannan ayyuka a dinga sa mu a addu'a. Yawwa, akwai masu kawo buƙatunsu da yawa, a dinga sa su a addu'a. Allah ya biya namu, ya biya nasu, ya biya naku, ya biya na musulmi baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To wannan aiki yadda ake yin sa, ita wannan aya ta 31 ta cikin Suratul Kahfi, aya ta 31 cikin Suratul Kahfi ana maimaita ta so 12,000. Kakka bugo ka kira ni ka ce min a zama ɗaya, ba lallai sai a zama ɗaya ba. Daga nan har wata 3 zaka iya haɗa aikin nan. Yauwa, zaka iya haɗawa da niyyar jalabin shekara, abinci, abin sha, sutura, duk abin da ake buƙata kada ya yanke maka a wannan shekara mai albarka. Kuma wannan an yi an jarraba, an yi an jarraba, an gani, an gani, an gani, alhamdulillah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dace da mu. Saboda haka wannan aya ta 31 cikin Suratul Kahfi ita zaka karanta ƙafa 12,000. Yawwa, Allah ta'ala yana cewa ula'ika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabrak muttaki'ina fiha 'alal ara'ik ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Wannan aya ita ake karantawa ƙafa 12,000. Eh, in aka karanta ƙafa 12,000, to insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za a samu buri. In ana so a ƙarfafa aikin, sai kuma a rubuta ayan ƙafa 12,000 sai a sha, sannan a karanta wuridin. To wannan an ƙara wa aikin ƙarfi kenan, an ƙara mishi fawa. Yawwa, irin masu kuɗin nan namu da masu busy da yawa, eh, wanda wuridin zai musu wahala, to sai ku sa a rubuta muku ƙafa 12,000 ku sha, sannan kuma sai ku sa a rubuta muku ku sha, sai ku sa wasu kuma su karanta muku, duka za a iya yi. Allah ya datar da mu, ya sa mana ijaba. Assalam.